Kayan kwante kayan cimbu kun yi asara. Shi yasa ba ku auri ba saƙa-saƙan 'yan mata da kun ganni da ciki da aure na 'yan baƙin ciki.
Aba baiwar Allah, ya zaki muna aure da mutuwa duk na Allah ne.
Wannan gorin da kika wa ‘'ya'yana ba zan yafe miki ba.
Hehe, ai fa sai ki.
Daga kanki zuri'arki ta katse, babu wanda zai sake auruwa a zuri'arki.
Mama, har yanzu za ki iya gane shagonta na kasuwa?
Eh to, zan jarabta.
Kama hanya suka yi suka nufi kasuwar.
Baiwar Allah, akwai wata tsohuwa mai sai da manja.
Gaskiya ba mu san ta ba a nan.
Sun tafi ne gwiwa a sanyaye suna ta tunanin ya za su. Da haka suka isa gida inda suka zauna.
Ki kwantar da hankalinki, Halimatu. Mu gwada zuwa wurin bokan can mu gani. Allah gafarta boka, mun zo ne da wani gudiri. Akwai wata mata da muke buƙatar a nemo mana.
Dan Allah ka taimaka mana.
Ba matsala, hai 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 hai. Miji an gwada muku na wasu dabarun miji. Kule a tukunyar zafi ku sanar mun da sunanta da bayanai a kanta.
Nan da nan ya fara wasu ɗalasimai sai ga ta ta bayyana a cikin tukunyar tasa. Kwance take rai a hannun Allah, inda ya ce maza su yi hanzari tana wuri kaza kafin ta mutu, kuma daga nan Halimatu ba za ta auri ba. Kai tsaye suka nufi gidan nata inda suka ganta kwance a yashi.
Mama, ya zami?
Mai tallafa mata Halimatu, jikilan ta warke.
Sun isa dab da ita inda suka ɗago ta. Halimatu ce ta fara da bata ruwa. Magana take yi da ƙyar ta ce bata gane su ba. Ku taimaka ku nema min lafiya. Sun yi shawarwari tsakaninsu. Ta sanar da su cutar da ke damunta da kuma inda za su nema mata lafiya. Kai tsaye mahaifiyar Halimatu ta miƙe domin ta je nema mata. Yayin da Halima ta ci gaba da bata kulawa. Kai tsaye ta nufi daji domin ta nema mata lafiya saboda gudun idan ta mutu komai zai iya faruwa. Dakatawa ta yi bakin wata bishiya.
Oni sau da na shiga uku. Ban taɓa tunanin zan fada irin wannan yanayin ba, la ilaha illallah. Allah ka ji tausayina.
Risinawa ta yi ta fara rusa kuka tana roƙon Allah ya kawo mata mafita a wurin. Maganin cutar da ke damun tsohuwar nan ta tsaya ne. Sai ga wata mata ta bayyana.
Ha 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 ha. Na san za a zo nan wurin. Saudi da aure da mutuwa da haihuwa duka ba a gorin. Kuma ba kowa ba ne in aka masa gori yake yafi. Don haka zan baki sarƙar waraka. Dole ki sadaukar da abu mafi mahimmanci a rayuwar ta gare
Zan iya yin komai don ‘yata ta aure.
Na baki kwana 2, in ba haka ba za ta iya mutuwa. Daga nan diyarki ba za ta taɓa auruwa ba har abada.
Neman sassauci ta ci gaba da yayin da aljanar ta ƙi bayyana a karo na ta riga ta saƙa a zuciyarta abu mafi mahimmanci a halin yanzu aurenta ne.
Baban Halimatu, akwai wani taimako da nake so kama. Dan Allah ka sake ni. Aure na da kai ne abu mafi muhimmanci a rayuwa.
Kamar yaya in sake ki? Mai kika ba zan taɓa iyawa ba.
Aljanar da za ta ba mu maganin da mataccen za ta warke ta buƙaci hakan.
Kuma kika amsa ta?
Da Allah ka taimaka min Halimatu ta aure.
Wannan ai shirme ne.
Mijina, ka taimaka min, ka taimaka min don Allah.
Nan ta kwasa ta nufi ɗaki inda ta nemi wuri ta zauna yayin da ya zauna gefenta.
Dan Allah ka taimaka min, ka taimaka min, ka sake ni. Don Allah, don Halimatu ta aure.
Babu matsala, zan sake ki ba don raina ya so ba.
A ɗayan ɓangaren Halimatu tana ci gaba da kulawa da matar har ta farfaɗo ta fara dawowa hayyacinta.
Ki kwantar da hankalinki mama, za ki warke.
Na gode jikata.
Gani na zo, na sadaukar da aure na, ki taimaka min. Ni dai burina ‘yata ta aure.
Sai ga sarƙar ta bayyana inda ta ɗauka cike da farin ciki. Tana murna ta iso ɗakin inda ta kawo sarƙar ta fara ƙoƙarin sawa a wuyan tsohuwar. Nan da nan kuwa sai ga sarƙar ta hau wuyan matar daidai nan mata ta miƙe zumbur abu kamar tsafi. Murna ta fara yayin da suka durƙusa. Nan suka gabatar mata da abin da ya kawo su. Tuni mamaki ya lulluɓe ta, tana ganin dama ba don Allah kuka yi ba.
Ba zan taɓa yafe muku ba, saboda gorin da kika yi wa ‘ya'yana su biyu, shi yasa suka auri maza duk yadda suke, ɗaya daga cikinsu ta mutu ɗaya kuma tana mawuyacin hali.
Dan Allah ki taimaka.
Bayan sun ci gaba da roƙonta ne ta amince ta yafe musu, kana suka miƙe suka rungume ta, suka dinga rusa kuka. Wata rana Halima ta baro wurin rafin nan tana cikin tafiya sai ga wani ƙasaitaccen matashi.
Idan ba za ki damu ba, ina buƙatar auren ki Halimatu.
Babu ɓata lokaci aure ya tabbata tsakanin Halimatu da Ishaq wanda aka yi shagali na gani da nuna. Mahaifiyarta kuma ta haƙura da aure har mutuwarta. Ku daure ku danna mana subscribe a tashar mu ta YouTube mai suna Sadiya Khalid Mai Fulawa. A can nake fara ɗora cikakkun labarai. Na gode.